Ikon Allah.
Anya da gaske kake kuwa?
Ah,
Ya kake, kuna lafiya?
Wannan shine lafiya lau, alhamdulillah. Wannan shine karo na farko da zan ce
Ah, ya dai? Na gani ina na shiga wannan TikTok, na gan ka a live. Na ce kamar na gane ka. Da na shiga kuma sai na gana ta angon Fati Nijar, na ce to yaushe aka kulla wannan soyayya ban sani ba. Kana so na baka gaya mun ba. Hmm?
Amma ba kya duba ko?
Yaushe ka fara so na? Na?
A ba kya duba private naki?
Ah, ban ga duba ba gaskiya.
So that is why I think yau kusan sati 2 kenan gashi na ma baki ji mutane tsara baya cewa kin yi responding. It's hardly a ce baki ga sakona ba. Kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have commitment, kin gane, kuma me kina receiving a lot of message. So na abin kawai shi na kalla, sai na ce to ni ma a matsayina na duk wani reasonable mutum dole zaka ba shi uzuri a duba da yanayin rayuwa. To shine kawai dalilin da yasa kika ga da na miki DM sau biyu ban ƙara magana ba, shikenan na rufe wannan case. Amma da ma yau da na zo ina live kuma, asali ma kika duba topic ɗina ba ma magana bane akan wannan, but kawai mutane ne kaman suna da sauri ko kuma suna buƙatar jin wani labari ne, sai suke cewa to yaya ne ta amshi saƙonka ko sauransu. So ni dai kawai na tura wannan saƙo ɗin guda biyu, kawai na ci gaba da addu'a. Ban yi tunanin kawai a wannan za ki zo kai.
Ka tura wa?
Eh?
Saƙo ka tura mu?
Na tura miki saƙo na private ɗinki sau biyu kenan.
Na soyayya ne? To ni ina son gane ina aka kulla soyayya na gana ta ce angon Fati Nijar, angon Fati Nijar, ban gane ba.
Sallama. Idan da a ce kin buɗe saƙon tun farko da za ki gane daga inda aka fara. Saboda sallama ce na fara miki, da na yi sallama kuma baki amsa ba. Bayan kwana 3 again na ƙara miki bayani kai tsaye. To ga shi ana kusan
Ok, zan duba ni.
Eh?
Zan duba DM ɗin nan gani.
Ok. To amma idan babu damuwa, tunda kamar ke dole za ki mamaki abu tunda kin ce baki sanya aka yi al'amarin da mutane suke magana aka yi ba. To idan har kina da daman sauraro, ba wani abu ne ni mai tsauri a wajena ba, in iya faɗa miki yanzu ma kuwa.
Kuma murmushi kana ta share gumi. Sai ka ci wanda aka ritsa ba shi da gaskiya. Lafiya kake?
Kuma wallahi kin ga hamu kai na sa aka shi.
Ok, menene me asalin magana?
Eh?
Wani abu ne? Ina ganin ku da haka jifa jifa.